Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'adun wasu kashi na 5. Da yake Izzatu bata san gatse ba, sai ta kama hanya ta tafi gidan ana saura kwana 2. Sai dai bata tarar da kowa ba don duk sun tafi kumo. Babu kowa a gidan sai mai gadi. Kuka kam ranar ba a magana. Izzatu ta yi fushi sosai da Hamza tare da alkawarin sai ta rama duk sanda ta samu dama. Talata zazzaro idanu tana kallon Izzatu. Na rantse ba ƙarya nake ba. Hajiya da mama kuwa sai kallon su suke. Tala na mai da zance suka ji kukan Nana tana kiran Izzatu. Tare suka yi hanya inda suka ga Tala ta fito. Hajiya ce a gaba, sai da cikin ta yi mugun kaɗa saboda abin da ta gani. Zaune a kan po yana miƙo hannu alamar a ɗauke shi. Na kusa da shi kuma mai siffan ƙwarangwale ya rugo da gudu zai rungume ta. Da kyar ta iya cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sannan ta yi baya kamar za ta faɗi. Mama ta yi sauri ta tare ta, ita ma a tsorace. Har ta fara tunanin kada dai aljanun su rufe ƙofar gidan su hana su fita. Tala ta ce, kun gani ko? Hajiya, ai na faɗa muku. Nana ce ta taso ta nufo su, shi ma Jiniyo haka. Khalifa da yake kwance a ɗaki shi ma ya fito saboda hayaniyar da ya ji. Mama ta ƙarewa aljanu ukun kallo, ta ce, Hajiya, gidan yaya ba lafiya. Izzatu ce ƙarshen shigowa. Tana ganin abin da ya kiɗi masurukan nata ta ƙyalƙyale da dariya har da hawaye, ƙarshe sai da ta kai ƙasa. Hajiya da mama sai kallon kallo suke, a zaton su ma ko aljanun ne suka taɓa ta. Sai da ta yi dariyarta mai isarta suna ta kallonta sannan ta ce, Hajiya, suna na ne fa. Kaya na saka musu na Halloween. A gabansu ta cire musu fuskar kayan tana mai ci gaba da dariya. Ransa Hajiya ya matuƙar ɓaci. Tala kuwa ƙarasawa ta gaban yaran ta ce, Khalifa kai ne? Tana tattaɓa musu jiki. Ta ɗago kai ta ce, Hajiya, ai kuwa su ɗin ne. Mama ta dubi Izzatu. Halo me kika ce? Izzatu ta ce, Halloween, 31 October ake yi. Lokacin da muna Kanada ai muna yin shi sosai. Tsabar ɓacin rai Hajiya kasa magana ta yi. Ƙarshen wulaƙanci dai Izzatu ta yi musu. Mama ta ce, to Hajiya, ai sai mu tafi ko don ban ga dalilin zaman mu ba. Su Jiniyo sai bin su suke suna cewa za su bi su, amma cikin su babu wadda ta kula yaran saboda yadda zukatansu ke ƙuna. Izzatu ta ce, to mu je falo ku sha ruwa, dan ita bata ɗauki shirinsu a matsayin ɓacin rai ba. Sun kai bakin ƙofa za su fita idan mama ya kai kan wani mutum mutumi mai siffar mutum, ƙafarsa ta akuya ga ƙaho har saman hancinsa. Shi ma duk a cikin kwalliyar gidan ne na Halloween. Cikin mama ya murɗa, gabanta ya faɗi, don tsabar tsoro ƙafarta ta goce ta faɗi. Hajiya ta yi saurin durƙusa ta taimaka mata ta tashi. Jiniyo da Khalifa ma sai cewa suke sannu Grams. Ita kuwa Izzatu wata dariya ce ta ƙara kubce mata. A ranta ta ce, ko ba komai na rama abin da kuka min da kuka sa Hamza ya ƙi ya bari na fati. A fusace Hajiya ta ɗago kanta cikin zafin rai za ta yi wa Izzatu magana Hamza ya yi sallama. Ganin mama na ƙoƙarin miƙewa ya yi saurin ƙarasawa gabanta yana tambaya abin da ya faru. Dama zuciyar Hajiya a kusa take. Maimakon ta bashi amsa kawai sai ta kwashe shi da mari. Falon take ya tsit, Talata ya saurin komawa ɗakin su Khalifa ganin an maru ubangidanta. Izzatu kuma ta haɗiye sauran dariyarta. Shi kuwa hannuwansa guda biyu ya dafe kumatun nashi da shi ya duba Hajiyarsa a razane. Mama ta ce, haba Hajiya, ya za ki ɗauki hukunci akan wanda bai ji ba bai gani ba? Murmushin takaici Hajiyan ta yi, ta ce, tunda nake ban taɓa ganin wulaƙancin da ya min ciwo irin wannan ba. Hamza, ka guji ranar da zan maka baki. Idanunsa sun yi jawur, ya shiga mamakin sunansa da ta faɗa, da kuma dalilin ɓacin ranta. Ya ce da Izzatu, me ya faru? Ta taɓe baki, ba komai, ba su daɗe da zama ba kuma suka tashi. Hajiya da mama suka yi hanyar fita, shi kuma ya bi su yana ba su haƙuri da son jin abin da ya faru, amma suka ƙi sauraron sa. Har bakin mota ya biyo su. Sai da direban ya tada motarsa na Hajiya ta ce, wallahi in dai da raina da lafiyata Hamza ba zan ƙara taka ƙafata gidanka ba. Mama da yake tunanin za ta ba ta haƙuri ko kallon inda yake ba ta yi ba. Sai ma ƙwalla da ya ga ta yi saurin sharewa kafin motar ta fita daga harabar gidan. Da sauri ya shiga gidan yana ƙwala a Izzatu kira. Ta fito hankali kwance ta ce, sweetheart, abinci za ka fara ci ko wanka? Izzatu, kina da hankali kuwa? Ya dubi su Jiniyo, kai ku koma ɗakin ku. Sai da yaran suka fita sannan ya ce da Izzatu, idan iyayenki ne suka zo tafiya haka zaki musu? Ki faɗa min gaskiya, me aka yi wasu Hajiya? Izzatu ta ce, ni fa ban sani ba. Suna ganin su Khalifa suka kama hanyar fita. To a daidai can ne mama ta ɗan faɗi. Hamza ya ce, ta faɗi? Ya ƙarasa gurin, ya ga gunkin da yake gurin ya tado shi. Me ya wannan kuma? Izzatu ta yi ‘yar dariya. Na Halloween ne fa. Ka tuna sanda muke yi a Canada? Akwai su da yawa ma, na so na jera kafin ka dawo. Ya ce, to wani irin hoto kika turo min ɗazu? Ni abin ma da ya dawo da ni kenan. Izzatu ta riƙo hannun shi. Zo mu zauna bebi na. Sai ta kira yaran. Sai a lokacin ya kula da kayan da yake jikinsu. Nana na ma ya fita da hankali. Ya miƙe a fusace. Izi, kake ce min su mama a haka suka sami yaran nan. Ta ce, a haka suka gansu mana, to amma menene? Dafa kansa kawai yana karanta inna lillahi a zuciya. A hankali ya ce, Izi, dan Allah ki aje al'adun wasu mu zauna lafiya. Dan yadda Hajiya ta yi rantsuwa ba za ta ƙara zuwa gidan nan ba, na miki rantsuwa da Allah. Idan kika sake ɗauko wani abu da bai dace da ɗabi'ar musulunci ba sai na ɓata miki rai.
Ɓacin ran wanda sai kin yi nadamar aure na. Iya nasihar da zan miki kenan. Ni ma na gane rashin kyautuwar abin da muka yi a baya. Kina zaune lafiya da iyayenki, biki isa ki raba ni da nawa ba. Wannan, ya nuna ta da yatsa, shine gargaɗi na ƙarshe. Faɗa sosai aka yi da Hamza da Izzatu, sai da kyar ya samu ya rarrashe ta suka daidaita, amma ƙudurin ramuwa yana nan a ranta, dama kawai take jira. Kusan wata 2 suna zaman su lafiya. Architect Hamza na ƙoƙari wurin ganin ya kula da iyalinsa. Su Hajiya ma yana wadata su da abubuwan buƙata. Hata kawunsa da aka kora a aiki sai da ya aika masa 100,000. Hajiya ta ji daɗi sosai, don har a waya ta kira sa ta yi masa godiya, abin da ba ta yi sai da dalili saboda ɗan fari ne. Wannan wayar ta sa shi jin daɗi mara misaltuwa, shi yasa shi ma ya ci gaba da yin abin da zai kyautata wa iyayensa. Ita ma mama ta ji daɗi ya ɗauki shawararta, don Izzatu bata nuna musu ɓacin ranta game da tafiyarsu da 'ya'yanta kuma ba. Zuhura kuwa an gama koyon saƙa, baba ya ƙuƙuta ya siya mata injin saƙa, duk da dai ba sabo ba ne amma yana da kyau. Ta yi murna sosai, shi yasa saƙarta ta farko shi da ummanta ta fara saƙawa rigunan sanyi kala uku uku. Suka kwasa ta a gaba suna tsokanarta, wai ta ƙi karatu amma saƙar ta yi kyau sosai. Umma ta bata shawarar duk lokacin da aka bata kuɗi ta siyi ulu ta yi saƙar ta ajiye. Kafin lokacin sanyi sai ta siyar tunda lokacin ya karatu. Wata rana Hamza ya fita zuwa gidansa da suke shirin komawa tun da safe saboda aikin ya zo ƙarshe. Gida ne da ya tsara komai na ginin da kansa, sannan kuma kamfaninsa ne yake ginin. Izzatu ko tana kicin, yayata da ke aure a Alaska ta kira ta a waya. Suna hira Izzatu take tambayar ta ina yaranta. Zinatu ta ce sun fita da babansu siyo kayan da za su saka a Halloween. Izzatu ta ce, "Kai sis, har kin tuna min lokacin da muna siyan namu da daɗi. Gaskiya ba ƙaramin missing America ne ba." Zinatu ta ce, "Ba kin ga ɗan fullakin ruɗe ba? To amma me yasa ba kya yi a nan?" Kin san 'yan Najeriya da ƙauyanci, kada ma 'yan ƙauyensu su ji labari. Gidadancinsu ya yi yawa. Ko kin manta yadda muka yi da in-laws ɗina ne game da birthday ɗin Nana? Zinatu ta yi dariya. "Haba Juliet ɗin Romeo, duk soyayyen nan taku har zaki ƙorafi?" "Ba haka ba ne sis, abin yana bani haushi sosai. Amma gaskiya za mu yi Halloween wannan shekarar. Ba don ma wani aiki da yake ba wallahi da tahowa za mu yi nan mu yi celebrating tare." Zinatu ta ce, "Mu ma ai za mu taho nan da Disamba, a gida za mu yi New Year." Bayan kwana 2 da wayarsu zancen Halloween ya tsaya wa Izzatu a rai. Lokacin da suna Kanada da iyayenta suna celebrating tare da sauran Turawa. Nan da nan ta fara shirye-shiryen yadda za su yi nasa a gida. Hamza ta tambaya kuɗi don ya daina bata ATM card ɗinsa. Tunda ta ce kaya za ta siya bai hana ta ba saboda rigimarsu ta fati ce kuma ta wuce. Washe gari ta ɗebi yara suka je manyan shopping malls ɗin Kano. Da kyar ta samu abin da take so ta dawo rai a ɓace. Haba, me za a yi da Najeriya? Abin da bai taka kara ya karya ba sai ka nema ka rasa. Washe gari Khalifa ya tashi da zazzaɓi. Dama mura yake suka fita wannan siyayyar. Abu kamar wasa sai da suka kai shi asibiti da daddare, sai da safe aka sallame su bayan an gama masa ƙarin ruwa. Da suka dawo ne wurin ƙarfe 8 ya kira mama ya sanar da ita. Ranar kuwa ta yi daidai da 31 ga watan Oktoba, wadda a irin wannan ranar ne Turawa suke yin Halloween. Izzatu bata faɗa Hamza ba domin bata ɗauki abin cikin irin waɗanda ya hana ta ba, tunda ba gayyato mutane za ta yi ba. Ita da 'ya'yanta ne kawai za su yi a cikin gida. Bayan Hamza ya fita ta sa Talata musu wanka ta koma kicin. Ita kuma ta ɗauko musu kayan da ta siyo ta saka musu har da Khalifa mara lafiya. A ƙa'idar wannan rana ta Halloween wadda ke da sunaye da yawa har da Day of the Dead, ana yin abubuwa masu yawa. Nasara mabiya addinin Kirista suna celebrating ɗin wannan rana ne domin tunawa da matattunsu, kamar waliyai, manyan masu bauta da kuma shahidansu. Ana saka kaya na ban tsoro a ranar kamar riga mai launin jini, fuskar shaiɗanu, yin shigar da ba za a gane mutum ba, tsorata mutane a gidajensu ko waje, zuwa wuraren ban tsoro kamar makabarta, tsohon kango ko gidan da babu mutane. Kai hatta horror films irin fina-finan ban tsoron nan ana gani a wannan rana, ko kuma a ziyarci malamin duba da dai sauran abubuwan firgici. To haka dai Halloween take, ko kaɗan ba ta da alaƙa da Musulunci. Amma wani lokacin Musulmai 'yan uwanmu idan suka samu kansu a cikin Yahudu da Nasara, sai kawai su ɗauki al'adunsu su yi ado da su, ba tare da sun san ainihin dalilinsu na girmama wannan ranar ba. Zama a ƙasar waje ba shine dalilin da zai sa mu ɗauki ɗabi'ar Yahudu da Nasara ba, waɗanda suka ɓata kuma Allah ya fushi da su, mu yafa wa kanmu ba. Allah ya tsare mana imaninmu. Izzatu ta saka wa Khalifa da Jiniyo kayansu. Riga ce mai dogon hannu da dogon wando, duk sun ɗame musu jiki, ga kuma fuska wadda aka fitar wa huda na idanu da wurin numfashi. Kayan baƙaƙe ne, idan daga nesa ka hango su zaka rantse ƙwarangwal ne. Bayan ta shirya su ta ɗauke su a hoto ta tura Hamza a waya. Daga nan ta je ta ɗauko Nana. Ita kuma kayanta jajaye ne har da safa hannu mai alama farata zaƙo-zaƙo, sai kuma fuska wadda kamar ta aljanu don har wasu haƙora biyu ne a sama. Nana tana dariya Izzatu ta gama shirya ta ta ɗauko ta za su fito falo. Sai ta ce, "Mommy fu." Izzatu ta san halin Nana, ba ta taɓa kashi a famfas duk yadda za a yi da ita.
Dole ta zame mata wandon ta ɗora ta akan fo, sannan ta nufi kicin don ta duba girki, saboda 12 rana ta yi. Jiniyo da Khalifa kuma suna falo suna kallon katun. Tana kicin ta ji sallamar su mama. Da sauri ta fito tana musu sannu da zuwa, duk su biyun ta rungume su kamar yadda ta saba. Hajiya dai sai yaƙe take don wannan hali na Izzatu yana bata kunya. Bayan sun zauna ta gaishe su, mama ta ce, "Ina Khalifa? Ashe bai ji daɗi ba." Izzatu ta ce, "Eh, amma da sauƙi sosai, zazzaɓi ne dama da mura." Hajiya ta ce, "To Allah ya bashi lafiya." Mama ta ce, "Kirawo shi mu gan shi. Ɗazu ne baban ya min waya ya ce ba shi da lafiya, shine muka zo duba shi." Izzatu ta ce, "Tala, ɗauko musu ruwa da lemo." Tala na tashi na ta fara ihu cikin gwarancinta. "Momi, na gama." Izzatu ta ce, "Je ki mata tsarki, bari ni na kawo musu ruwan." Ta tashi ta nufi kicin tana kiran su Jiniyo su zo gurin su Hajiya. Ba a fi rabin minti da shigar Tala ba ta fito tana ihu. Gaba ɗaya jikinta sai rawa yake tana kuka. Hajiya da mama suka tashi a firgice suna tambayar ta abin da ya faru. Cikin kuka ta ce, "Mutanen ɓoye ne suka bayyana." Mama ta ce, "Suwa?" Tala ta ce, "Aljanu, yau na gansu da ido na ra'ayi aini har su biyu. Wallahi na gansu. Sai ga Yarsa a zaune akan fo ɗin Nana, ɗayan kuma yana mata wasa. Na shiga uku, na lalace, ni kwaran kwatsa ko a ƙauyen mu ban taɓa gamo ba he yau." Izzatu ta fito da sauri daga kicin tana cewa, "Ke Tala, bana son wannan rashin hankalin naki." Yana gama magana ya tashi yana kwala a Tala kira. Da yake tana laɓa a bayan ƙofa, da gudu ta fito jiki na rawa. Ya ce mata, "Je ki cire musu kayan nan ki kawo min, ina jiran ki a mota." To kawai ta ce ta kwasa da gudu ta ciki. Izzatu ta kalle shi ita ma rai a ɓace. "Kuɗi fa na sa na siya musu, me za ka yi da su?" Ya ɗan ɗaga mata gira. "Allah ko? To tunda kuɗin na ne, ina ruwanki da abin da zan yi da su?" A iya zaman su ba su taɓa samun saɓani kamar yadda suke samu a 'yan watannin nan ba. Ƙiri-ƙiri iyayensa ke nuna mata ƙiyayya. Amma za ta yi maganin abin. Ta yanke shawarar ba za ta bari maganganunsu su yi tasiri a ranta ba har su sa ta daina rayuwarta wadda ta saba. Don ita dai ta san iyayenta sun ba ta tarbiyya irin wadda ta dace. Sannan ga yayarta suna zaune lafiya da mijinta, sai ita kaɗai za a takurawa? Hon Hamza ya rinka dannawa da ƙarfi, sai ga Tala kamar an je hota, ta miƙa masa kayan. Har ya ɗan ja motar sai kuma ya dawo ya sake kiranta. "Ke faɗa min gaskiya, me ya faru da Sajiya suka zo ɗazu?" Ai kamar jira take ta soma bayani dalla-dalla. Dama banda tsoron da ta ji, ba ƙaramin mamakin Izzatu ta yi ba da ta yi wa surukanta dariya. Fuskar nan ta Hamza kamar bai taɓa dariya ba, ya ja mota ya nufi gidan iyayensa. Hankali a tashe ya gyara fakin ɗin motarsa saboda ya ga alamun Alhaji na gidan. Yana shiga falo Adabiya da Hamida ya gani suna kuka. Gabansa ya faɗi, ya ce, "Ku meye haka?" Adabiya ta taso ta rungume shi tana ci gaba da kuka. Dama duk ta fi su raguwar zuciya. Hamida ta ce, "Mama ake wa gyaran ƙafa." "Me kika ce?" A razana yake maganar. Ta ce, "Gocewar ƙashi ta samu." Matsar da Adabiya ya yi daga jikinsa ya shiga cikin falon Alhaji. Mama ya gani zaune a ƙasa ta yi tagumi, Hajiya kuma na riƙe da hannunta. Ƙafarta ta hagu ɗaure da wani farin yadi. Gefe kuma mai ɗori ne durƙushe a gaban Alhaji zai karɓi kuɗinsa. Mai ɗorin ya miƙe yana faɗin, "In Allah ya da gobe zan dawo na sake dubawa, Allah ya kiyaye gaba." Tamkar wadda ƙwai ya fashewa a ciki haka Hamza ya ƙaraso cikin falon. Mama ce kawai ke kallonsa, ita kuwa Hajiya kawar da kai ta yi gefe. Alhaji Nasiru kuma ya haɗe fuska, kana ganin sa kasan yana cike da ɓacin rai. Kusa da mama Hamza ya je ya zauna, ta riƙo hannunsa kawai sai ta soma kuka. Hajiya ta tashi za ta bar falon, Alhaji ya dakatar da ita. Hamza ya ce, "Alhaji, barka da rana." Muryarsa har rawa take ba ta fita sosai. Alhaji ya ce, "Hamza." To fa, yau duk su biyun sun kira shi da sunansa. "Allah gani gare ka," ya ce a zuciyarsa. "Na'am Alhaji." Alhaji ya ce, "Ɗago da kanka ka kalle ni." Kasawa Hamza ya, Alhaji ya ce, "Ashe kana da sauran kunya. Dubi yadda iyayenka suke kuka saboda ɓacin ran da suka kwaso a gidanka. Yau mamanka ce a zaune ana mata gyaran gocewar da ta yi a gidanka, kuma matarka ta yi mata dariya. Wace irin rayuwar aure kuke da iyalinka ne? Me kake son nuna a duniya game da tarbiyyar da muka baka? Ba don tsarewa ta Allah ba ce duk ƙannanka koyi za su yi da irin ɗabi'un da ka kwaso a Turai." Alhaji ya ci gaba da cewa, "Duk irin abin da kuke babu wanda ban sani ba. Amma na kawar da kaina saboda iyayenka ba su tunkare ni da maganar ba. Na ba su damar su ta iyaye mata su saita ka akan hanya, kuma na san sun yi iya ƙoƙarin su. Amma yau saboda abin ya yi yawa, Halimatu da kanta ta sanar da ni abin da yarinyar nan ta musu. Wulaƙanci na ƙarshe Izzatu ta yi wa iyalina. Amma ba zan umarce ka da rabuwa da ita ba. Sai dai ka sani, wallahi na yi maka rantsuwa, duk ranar da kuka sake aro ɗaya daga cikin munanan al'adun wasu, har kunne na ya ji min ko ido na ya gani, to zan yi maka hukuncin da baka taɓa tsammani ba. Da sauri Hamza ya kalli mahaifinsa, "Don Allah ku yi haƙuri Alhaji. Na san na yi kuskure don da goyon bayana ake komai, amma in Allah yadda zan gyara. Yanzu zan ɗauko ta ta zo ta bada haƙuri." Hajiya ta yi saurin cewa, "Ban yafe maka ba muddin ka ce ta zo ta bada haƙuri. In dai hankalinta da tarbiyyarta ba su nuna mata abin da ya kamata ba, shi kenan." Alhaji ya ce, "Ina zaune kike irin wannan zancen, Halimatu?" Ta ce, "To a yi haƙuri."
Hamza ya dubi mama wadda kanta ke ƙasa ya ce, ki yafe min mama dan Allah. Abin da ya faru yau ko kaɗan bani da masaniya a kai. Alhaji ya ce, halo, me kuka ce sunan abun ma? Hajiya ta ce, ni ina zan riƙe, kamar ma ba kalmar Turanci ba, don ni yau na fara jinta. Hamza ya sake dukar da kai. Ko a dama ba ma yin wannan ranar, ni ban san dalilin ta na yi yau ba. Alhaji ya ce, dalilin ta ya wuce ta tozarta min iyali ne? Ka tashi ka tafi, Allah ya kyauta. Hamza dai kin tashi ya ƙara matsa jikin mama yana roƙonta ta yafe masa. Murmushi kawai ta ce masa, ka tashi ka tafi, ba komai. Duk yadda ya so mama ta tsawaita magana amma ta ƙi. Hajiya ta ce, ka tashi ka ba mu waje, magana ta ƙare. Idan ka fita ka turo min Adabiya da Hamida. Jiki ba ƙwari ya fita ya turo su. Hajiya ta sa Adabiya ta sake gyara gadon mama, ita kuma da Hamida suka kama ta suka kai ta ɗaki. Zuwa dare su Ibrahim duk sun iso gidan da iyalansu. Kowa ya yi baƙin cikin jin abin da Izzatu ta yi, musamman ma dariyar. Umma Hani matar Ibrahim ta ce, ni yayi tausayi yake bani wallahi. Jidda ta ce, tausayin me? Ba fa auren haɗi ba ne, da kansa ya je ya kwaso mana ita. Mariya ta ce, kuma da shi suke komai. Dama matsalar ka fara abu kenan, sai ka so daina mabiyanka su ce ba su san zancen ba. Motoci huɗu ne fa a gidan yaya, amma ko keke bai taɓa siya Nura da yake karatu ba. Dan irin abin nan da kake ɗaukewa iyayenka wani nauyi, shi ko a jikinsa, daga shi sai iyalinsa. ‘Yan kwanakin nan ne ma na ga ya ɗan canza. Mama dai tana daga kwance ta ce, ku bar zancen nan haka. A haka sai da mama ta yi sati 3 a kwance, saboda banda gocewar ma ta yi fama da zazzaɓi. Kullun safa rana dare Hamza sai ya zo, da daddare ma da su Khalifa yake zuwa. Izzatu kuwa tunda bai ce ta je dubiya ba, ita ma sai ta share. A ganin ta ƴan uwansa ne, ba za ta masa shishigi ba. Wani lokacin ya haɗu da ƙannansa waɗanda suka haɗe masa kai. Daga gaisuwa ba sa ƙara masa wata maganar. Su Hajiya ma suna amsa masa gaisuwa, amma su ma daga nan ba sa ƙara ce masa komai. Rashin kula shi da mama ke yi duk shi ya fi ɗaga masa hankali. Ba shi da aiki sai ba da haƙuri, sai dai ta ce masa babu komai. Tab, Izzatu, in baki shawara? To kula da iyayen miji, da girmama su, da jan ‘yan uwansa a jiki, yana ɗaya daga cikin sirrin mallakar miji. Kin ga duk wannan soyayya da kuke da mijinki? Idan har ya zamana cewa ba kya ganin mutuncin iyayensa, to da sannu-sannu za ki nemi wannan soyayya ki rasa. Allah ya sa dai shawara ta ta miki amfani. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.